نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1444, yau 7 ga watan 4, shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu ɗauki wasu ayoyi da suke magana akan wato i'tilaf, zamantakewa al'umma ɗaya, al'itisam bi hablillah. Sannan za mu ɗauki ayoyin da suke magana akan waɗanda idan sun ga hanya alheri sai su hana mutane imani. Za mu ji bayanin makomarsu da kuma irin sakamakon da Allah ya musu. Mana zai karanta mana ayoyi tun daga 98 zuwa 103. Wala tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله، لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله، لم تصدون عن سبيل الذين أوتوا الكتاب، من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله، وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قل رسول الله يا نبي الرحمة، kace musu ya ahlal kitab, ya mazuwa littafi su ne Yahud da Nasara na garin Madina. Wannan aya amma ce ta hada duk wani ahlul kitab, da cewa sallam yana magana ga waɗanda suke zamaninsa suke garin Madina, amma da ɗabi'unsa, da inda za a haife shi, da inda zai hijira, da irin sahabbansa. To amma waɗannan mutane alkitabi suna ƙareta wannan ayoyin suna karantawa. Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Ku sani Allah mai kafa shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Wato alimun, Allah masani ne, muttali'un alai. Allah yana ittala'i, yana shiga cikin zuciya, ya san abin da ke cikin zuciya. Ya'lamu kha'inatal a'yun ma tukhfi sudur. Ya san idaniya munafuka, idanun mutum wanda yake akwai canza ma'ana, ido daban zuciyar daban, ko idan daban aiki daban. To Allah ya san irin wannan idan. Wa ma tukhfi sudur, da abin da zukata suke boyewa. To lallai ku sani cewa Allah ya san halayya ku, ya ku Yahudawa da Nasara, a kul kuka ɓoye irin wannan sirri na ayoyin Ubangiji a cikin littafin.
Qul, ka sake ce musu ya Rasulullah, ya ahlal kitab, ya mazuwa littafi, lima tasudduna an sabilillah? Lima tasuddun, me yasa kuke toshe kafa, wato kuke hana hanyoyin Allah su wataya? Wannan at-tasdid, malamai sun magana da dama akan kaifa yasuddun. Mutum zai amfani da jahinsa, mukaminsa, wani amfani da kuɗinsa, wani amfani da maganarsa da darajarsa a cikin al'umma. Idan Allah ba shi baki, mawaki ne, amfani da waƙa. Yadda zaka tara yanzu wani idan abincinsa waƙa ne, bakinsa dai, to ya dinga waƙe-waƙe kenan. In bai waƙan nan ba sai mutu, babu waku, ba abinci. To dole sai yayi waƙa zai ci abinci. Inda za a sa wani abu a matse bakin shi kenan, ya halaka. Allah shirye shi. To irin wannan ba sana'a bace mai kyau. Ai Allah shirye su. Saboda kalima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke toshe wato sabilillah, hanyoyin Ubangiji wanda idan an bi su za a samu dacewa? Tabghuna ha'i wajen, kuna so na an yi su kakkauce, su bauɗe. Wa antum shuhada, bacin kun kafa shaida a cikin littafin ku, kun karanta kun ji, a cikin Attaura da Injila kun karanta kun ji kun gani cewa wannan hanya tafarki ne mai kyau, shine tafarkin gaskiya. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku sani fa, wato ahe, lalle Allah ba gafalle ba ne akan abin da kuke aikatawa. Wato Allah ba zai taba gafala ba akan abin da kuke aikatawa. Bi ma'ana aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kuka yi haka Allah zai sakanta mu. Sai Allah ya sauka wata sauka mai sauƙi mai daɗi wajen shiga cikin batu. Wato ba wanda ya fi Ƙur'ani iya fita daga magana cikin magana, wanda ba ka gane an fita ba sai in ka lura, amma ba ka gane bambanci. Da Allah ya tashi magana a nan sai ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab. Ana magana da Yahudawa, sai aka zo magana ga waɗanda suke sun imani daga mutanen Madina, sannan suke da alaka da waɗannan mutane Yahudawa, ahli kitabi, Yahuda, Nasara. In tuti'u ay in tattabi'u, inda za ku bibi ku ba hanyar su, in suka ba ku umarni ku aikata, fariqan ay ta'ifatan, na hannunka, ta'ifatan bi ma'ana wato wasu ƙungiya ce ba dukkaninsu ba, waɗanda suke mahasada ne, ba san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba su addinin musulunci ya wataya, ba su addinin musulunci samu ƙarfi, ya samu tamkini a ban ƙasa. Kuma irin wannan mutane suna nan a ko'ina. Duk inda hanya Allah take, akwai wanda yake so dinga haƙa rami kada abin ya tabbata. Duk inda ake faɗin gaskiya, baya so abin nan ya tabbatu. Zai amfani da dukkan damarsa da dukkan dabararsa, dukkan wayansa, sai ya ga abin nan bai ci ba. To Allah mana magani irinsu. Min alladhina utul kitaba, cikin wanda suke mazuwa littafi ne, an ba su littafi, Yahudu da Nasara. Sannan daga cikin irin abin da suke yi, yaruddukum ba'da imanikum, bacin kun imani da ma'aikatan sallam, kun da Alqur'ani shine littafi na ƙarshe, sai kuma ku bar musuluncin nan ku koma zuwa ga addinin su. Kamar yadda aka samu wasu daga cikin manya-manyan wato kafirai na Madina na alkitab, daga cikin Bani Quraiza da Bani Nadir da Bani Qainuqa, suka kira su Ammar bin Yasir da su Hudhaifa bin Yamani da makamantansu, suka kira su zuwa ga addinin Yahudanci. Suka ga samari masu kazar-kazar, masu nishadi, wanda za a yi da'awa da su sosai, za su janye su. To haka ake irin janye irin wannan. Sai a ga mutum na zuwa wajen karatu, kuna zuwa masallaci, kuna zuwa hadda, sai a janye shi, a hana shi zuwa, a aibanta wajen nan, a ce a gurin nan kaza da kaza da kaza da kaza ne, karkaje. Shi kuma sai bi, sai ga alkhairai da dama ya rasa su a wajen nan. Sai daga baya in Allah ya rufa masa alkhairi ya gane, in ko babu alkhairi nan bai taɓa ganewa ba. Saboda haka in dai waje zuciyarka ta gane gaskiya ne, ci gaba da tafiya. Yadda za mu zo mu karanta game da wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka tsaya kana wa Allah munafunci, kar ka tsaya kana wa Allah wayo. Idan waje da nama da maiko da zaki kana nan, in wajen tsidau ne da ɗaci da barci ka gudu. To addinin Allah ba ya so a masa haka. Yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Kafirina hal inji malamai, wato za ku dawo kafirai, ku kafirce ma ya sallan, ku kafirce addinin musulunci. Wa kaifa takfurun, nan istifham ne inkari kuma ta'ajjubi, ta ƙaƙa wannan abu zai kasance gare ku. Wa kaifa takfuruna, ta ƙaƙa za ku zama kafirai, wa antum tutla alaikum ayatullahi fikum rasul, bacin kuna jin ayoyin Allah ana karantawa laila nahar, dare da rana, a cikin sallah, wahayi na sauka, ku hujja ne a bisa haka, kuma a ce kun kafirta, haka an ban mamaki ne, kuma inkari na a bisa wannan amalin shani'i, wannan aiki mara kyau, bai kamata ku aikata haka ba. Wa antum tutla alaikum ayatullah, malamai suka ce ayatul Qur'an ana karanta muku ita. Wa fikum rasulu, kuma ga baki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare. Wanda in kana da shubha, je ka same shi. Ka da wata matsala game da fahimta addini, je ka sami sallallahu alaihi wasallam, zai maka bayani. Wa man ya'tasim billah, kaga duk wanda wato ya riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, ay tamassak bi hadillah, ya riko da addinin musulunci, faqad hudiya, wannan an shirya shi ila siratin mustaqim, shine addinin musulunci, addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sake daura, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Ya kunna ko imani, lalle ittaqullah, ai wanda suka samu tasdiki, suka gazgata da nubuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka da alqur'ani shine littafi, kuma suka da ma'aiki sallam la nabiyya ba'dahu, ba wani annabi bayan sa, wanda in ka fita daga cikin jirgin ruwansa ka halaka, ba wani jirgin ruwan. Irin bus ɗin nan a tasha, taran dare yayi, bus ce guda ɗaya, in dai wannan bus ɗin ta tashi ta gabas, to sai dai ka kwana a tasha. To wannan al'amarin na musulunci ya fi ƙarfin kwana a tasha. Kai ka ce mota daga nan mata daina aiki, an tafi an baka. Kamar jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya shiga ya shiga, wanda ya tsira ya tsira. Shi sa babu wanda ya tsira wanda bai shiga ba, babu. Babu wanda ya yi misin ɗin jirgin Annabi Nuhu da ya tsira ya rayu, babu shi. Halittu ne, mutane ne, duk Allah ya halaka da su. Idan ka ji ana ba da bayanin cewa abin ya afku, waɗanda suka shiga jirgin ruwan ne suka sako suke ba da labari. Ko suna sakowa tarwatsuwa suka tafantsam a duniya, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, ya arewa, su ne suka kafa duniya bayan su. Lallai wannan jirgi kar ka yadda. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatih, haƙiƙanin tsoron Allah. Wasu malamai suka ce a nan bistifraghil wasl, mutum ya ji tsoron Allah iyakacin ƙarfinsa. Yadda za ka mutum ya ta kirkir ya dage zai ɗauki buhun gyaɗa, buhun shinkafa, buhun gero, ɗauki yana nishi sai ya ɗaga. To waye in zai sallah yake nishi? Ba ma yi. Waye riƙe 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 addinin Allah nan kana nishi da ƙarfi sai kai addinin Allah? Waye ke wannan? Haka shin muna tsoron Allah haqqa tuqati? Shin muna yaƙi da shaɗan haqqa tuqati? Kaga sai ka kada shaɗan, sai ka kashe shi. Duk inda abokan gaba suke, mazuwa shaɗan wanda su batar da kai, ba kai ba su, ba ka zama a wajen nan. Duk inda imaninka zai samu girgidi, ba ka nan. Sai dai banda gwanda inda za ka yi da'awa, inda in kana nan za ka yi wa'azi, za ka hana mutane. Amma muddin kai za a ribato, kai za a kamo, to ka bar wajen. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Akul kuka da kuka mutu sai face a bisa siffa ta al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Musulmi ko da wancan da dama suna rayuwa musulmi, amma su zo mutuwa ba musulmi suke mutuwa. Akwai wanda zai rayu ba musulmi ba, hikima Ubangiji sai ya zo mutuwa kuma sai Allah sa da musulmi. To ba wanda ya samu riba a bisa wannan sai wanda ya rayu musulmi ya mutu yana musulmi. Allah ka sa mana cikin su. Sannan Allah sake gargaɗi da fada, wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da hablillah. Mun suka ce addinin musulunci, mun suka ce kitabullah wa sunna. Kai riko da igiyar Ubangiji. Su ana ce riko dukkaninmu gaba kiɗa jami'an, dukkaninmu. Kada na riko kai ba kai ba, kada kai riko ni ban yi ba, kada mu mai riko su ba su ba. Duk musulmi ya riko da hablillah. In kai riko da hablillah, addinin Allah, musulunci, to ka tsira. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai aka ba da aka san haka, wala tafarraqu.